Ya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin talikai, mai kowa mai komai. Ya umarce mu da mu yi riko da littafinsa Alƙur'ani mai girma, sannan mu yi riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ya hane mu da fararrun al'amura da kuma fitintinu. Duk abin da yake ba sunna ba, ba shi da hujja, an hana mu yinsa, sannan an hana mu kutsawa cikin fitina. Muna shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah nan shi shi kaɗai. Duk wanda ya bi shi, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hakika ya shirya. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hakika ya ruɗe, ruɗewar da ba shi da magani kaɗai sai komawa zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna shaidawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne, ya nasihantar da al'umma, ya bar mu akan farar hanya wacce take dotar, ba wanda yake kautarwa zuwa gare ta ko kaucewa zuwa gare ta sai wanda yake halakakke. Amincin Allah ya tabbata gare shi da sahabbansa baki ɗaya wanda suka yi riko da sunnarsa, suka tafi akan wannan gwadabe na musulunci har zuwa ranar tashin alkiyama. Na'am. Bayan haka, ya 'yan uwa, hakika mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu riko da littafin Allah, shine Alƙur'ani mai girma, shine littafin da aka turo mana, littafi ne na mu'jiza, sannan kuma shine dustur, shine constitution da za mu rinka duk wasu al'amura namu da shi. Duk shari'a da komai a cikin Alƙur'ani take, shi aka umarni mu yi ainihin hukunci da shi a cikin al'amuranmu. Mu guji riƙon fararrun al'amura wanda ba su da hujja, ba su da tushe, la a cikin Alƙur'ani wala a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hakika duk wanda ya bi su ruɗaɗɗe ne, ba zai taɓa gane hanya ba sai ya dawo ya yi riko da littafin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake gaya mana, ku bi abin da muka saukar muku na daga ainihin Alƙur'ani mai girma wanda ya zo daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ku bi wasu wanda suke ba shi ba, kada ku riƙi iyayen giji ba Alƙur'ani ba, ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, sai dai da yawa daga cikin ku ba sa tuntuntuni, ba sa gane haka. Ya ƴan uwa masoya saboda Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mu sani Alƙur'ani ya riga ya mana nuni zuwa ga wani kasuwanci wanda yake wannan kasuwancin babu asara a cikinsa. Ina fata an gane. Yaya muke ji da a ce yau gashi za a yi bayanin wani kasuwanci na gold, za a tashi da ƙarfe 3n dare ka siya, kafin gari ya waye ka zama miloniya? Idan muka sami irin wannan, sai mu ta albishir, mu ta gaya wa junanmu, muna faɗan cewa ga lokaci, ga abin da za ka shiga, ga linkin, ga wane, ga waye da sauransu. To ya uwa, ga mai tabbas, wancan da yiwuwar ya zama riba, da yiwuwar ya zama haram, da yiwuwar ya zama aklun nas, akl amwalin nas bil batil. Saboda haka mu ajiye shi, mu zo ga wanda yake da wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake da stamp cewa akwai zaman a cikinsa, in ka kulla wannan kasuwancin babu asara tattare da shi. Ina fata an gane. Allah ya faɗa mana a cikin littafinsa mai girma cewa duk waɗanda suke karanta littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, suka tsaye da sallah, suka ciyar da abin da muka ba su na dukiya a fili da ɓoye, to waɗannan bayin Allah suna kulla wani kasuwanci da Allah wanda wannan kasuwancin ba asara a cikinsa. Ubangiji zai cika musu ladansu, zai ƙara musu daga falalarsa. Dama Ubangiji mai gafara ne kuma abin a gode masa ne akan ainihin ni'ima da ya mana. Ibn Kasir rahimahullah da ya zo tafsirin wannan ayar yake cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana magana game da bayinsa muminai wanda suke karanta littafinsa suna masu imani da shi, suke aiki da abin da yake cikin wannan littafin na daga sallah, an ce a tsaye da sallah a cikin Alkur'ani, suna yin ta akan lokaci, na daga ciyarwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi a lokacin da shari'a ta sanya musu ko ta hukunta musu wannan ciyarwa, sukan yi a ɓoye, Kan yi a fili, ya ce to su Allah yake magana a kansu cewa za su samu wani lada, wani gwaggwaɓan lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala saboda wannan aikin da suke yi. Za a ninninka musu ladansu wanda zuciyarsu da ransu ba ta taɓa raya musu cewa za su samu irin wannan ladan ba. Gashi aikin kamar in ka kwatanta shi da wasu abubuwan da muke na rayuwar duniya, ka ce ba shi da yawa, amma kuma ladan mai girma ne, mai yawa ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan aya da muka karanta da magana ta Ibn Kasir, za mu fahimci cewa duk wanda yake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yake neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, yake neman rayuwa cikin nutsuwa da sakina, ya riƙe littafin Allah, ya riƙe Alƙur'ani mai girma. Yana daga manya-manyan ko manya-manyan hanyoyi da mutum zai riƙa ya sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu nutsuwa a rayuwarsa ta duniya, idan ya mutu ya samu sa'ada a ainihin cikin kabarinsa. Wannan siffa ce ta muminai na ƙwarai, wanda suke muminai 'yan gaske, wanda za a gansu ba sa rabuwa da karatun Alkur'ani mai girma. Ya uwa, wannan shine sunnar magabata gaba ɗaya. Kaf manya-manyan malamanmu, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, duk wanda ka koma gida ka tambaya menene aikin da ya fi idan ya dawo gida, za ka ji iyalinsa sun ce karatun Alkur'ani mai girma shine aikin da ya fi masa komai daɗi. Mun samu wanda za su kwana suna nanata Alkur'ani, suna kuka, suna neman tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na Aisha radiyallahu anha ta kwana akan aya ɗaya tak, tana nanata ta, tana kuka, tana neman ladanta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda Abi Umama ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ku karanta Alqur'ani mai girma, hakika shi Alqur'ani zai zo ranar tashin alkiyama yana neman ceton ahalinsa. Ya tabbata cikin hadisi cewa Bakara da Ali Imrana za su zo suna musu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ga mahaddacinsu: wannan tana nawa ne, wannan tana nawa ne. Ya ɗan uwa, ba ma son haka ne. Da isa muke ja baya da karatun Alkur'ani, muke ajiye Qur'ani kwalliya a cikin ɗaki sai a Ramadana ko in mun da sallah. Ba shakka wannan hanyar ba za ta ɗore ba, ba za ta bille da mu yadda ake so a je ba. Dole sai mun dawo wa littafin Allah, sai mun dawo mun riƙe Alkur'ani. An saukar da shi saboda mu, mu kuma mun ajiye shi. Kada kalmar ɗaya daga cikin manzanni ta kama ya koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, mutane na sun kaurace wannan littafin da aka aiko mana da shi. Kada mu sake wannan ayar ko wannan kalmar ta kama mu. Riƙe littafin Allah, an saukar da shi saboda mu, mu karanta shi, mu fahimci ma'anarsa, mu aiki da abin da muke da abin da yake cikinsa. Ya ƴan uwa, hakika daga babban ko manya-manyan jihadi da mutum zai riƙa a yau, hanya ta daidai, ya riƙe littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata ɗaukaka da matsayi yana cikinsa, kamar yadda Annabi ya faɗa mana a cikin Alkur'ani cewa ƙwararre wajen karatun Alkur'ani mai girma ma'a safaratul kiramil barara, yana tare da wasu mala'iku da suke take masa baya. Wanda yake karantawa da ƙyar da ƙyar shine annabi ya ƙara wa ya tatata, aka ce yana da lada guda biyu: lada ɗaya na wahalarsa, lada ɗaya na wannan karatu ne. Kaga yayan uwa, a karatun Alkur'ani babu kashin yarwa. Da wanda ya ƙware matsayi ne, wanda bai iya ba yake ta haɗa can da can, ya haɗa wannan bakin yana jan wannan yana jansa, shi ma lada ne. Wahalar da ka sha lada za a baka, karatun da ka sha lada za a baka. Ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya tak a cikin Alkur'ani za a ba shi lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na gaya muku cewa alif lam mim harafi ɗaya ne. Ya ce walakin alif harf wallam harf wal mim harf. In ka karanta wannan ayar saboda Allah za ka samu lada 30. Duk wanda ya karanta Bismillahir rahmanir rahim Saboda Allah, yana mai neman lada a wurin Allah, ya karanta harafai guda 19, yana da lada 1900. Ya yi uwa, gagara ba sa mu zube ta a gefe, mu je mu riƙe abin hanyar da ba za ta ɓulle da mu ba. Ka ɗauka karanta sura ɗaya, wanda ya karanta Suratul Ikhlas sau uku za a ba shi lada kamar ya sauke Alƙur'ani mai girma. Amma a lokaci guda kana ta fama da waya, kana ta fama da jarida, kana ta fama da kaza, ka ajiye littafin Allah mai girma. Ya za ka ji nutsuwa a ranka? Ya za ka yi ka ji sakina? Ya za ka rayu cikin daɗi? Ba zai yi ba. Allah ya samu dace. Ya yi uwa, karatun Alƙur'ani yana da lada mai girma kamar yadda na faɗa mana. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a duk lokacin da mutane suka haɗu a wani guri suna tilawa ta Alƙur'ani mai girma, to za su samu abubuwa kamar haka. Abu na farko, sakina za ta sauko a gurin. Wata rana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mu, Malam Jafar, Allah ya masa rahama, yana muhadara, masallaci ya rude da surutu, wannan yana kace na ce kawai malam sai ya fara rattala Alƙur'ani. Kafin waye aiki masallaci ya yi shiru, illa nazalat alaihim sakina, face sai nutsuwa ta sauka a inda ake karanta wannan Alƙur'ani mai girma. Wa gashiyat umur rahama, sai rahama ta kewaye gaba ɗaya wanda suka taru suna wannan karatun Alƙur'ani mai girma. Ana sa ran da wani zai mutu aljanna ake sa ran zai tafi. Wanda majalisi kace da shi wanda ya kai tamkar wannan? Wa haffat umul mala'ika, Allah zai turo mala'iku su kewaye wannan da'irar da suke karanta Alƙur'ani mai girma. Wa zakarahum Allahu fi man inda, Ubangiji zai ambace su a sama, ce ga bayina can sun haɗu a wani guri suna karanta Alƙur'ani, na yarda da su, ina son su, kuma ku so su. Sannan sai a sauko da shelar son su ƙasa, a ce ku so suwa ne saboda suna karanta Alƙur'ani mai girma. Duk wanda ya ƙi su to munafiki ne, amma duk wanda yake mumini mai imani sai ya ji yana son su, saboda Allah ya so su, ya yi shelar son su a ainihin sama. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi lokacin da yake cewa Allah yana da ahali a ƙasa, sai ake tambayar sa su waye ahlullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahlul Qur'an, su ne ahlin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan su ne kawas waɗanda Allah ya keɓance su daga cikin mutane, su suna kusanci daban suke da sauran mutane a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. Malamai suna faɗan ladabai na karatun Alƙur'ani. Na farko suke cewa mutum ya niyya zai yi saboda Allah ba don mutane ba. Da ya tabbata cikin hadisi za a zo da mai karatun Alƙur'ani ranar tashin alkiyama, ya hana idansa bacci, ya hana kansa hutawa, ya yi kaza, dare da rana karatun Alƙur'ani yake. Sai Ubangiji ya tambaye shi, me isa kai wannan karatu? Sai ya ce ya Allah, na yi ne dan kai. Allah ya ce ƙarya kake, ka yi ne dan mutane, saboda haka yanzu wuta za ka shiga. Wannan shi ne sakamakon da ya samu. Saboda haka ashe kenan ya ƴan uwa, ba karatun kaɗai ba, mu yi dan Allah, mu nemi lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar mu yi dan a ce wani, kar mu yi dan a ce mun fi, kar mu yi dan a ce ka, a'a, mu yi saboda Allah. Shi Allah shine mai sakawa. Mutum ba shi da wuta, ba shi da aljanna. In kai dan shi, in ya ga dama ya yabe ka, in ya ga dama ya zage ka. Wannan falala da kaza na karatun Alkur'ani. Suke cewa daga cikin ladaban na karatun Alkur'ani akwai yin tadabburi, mutum ya rinka yi. Ai ayat da muka karanta, Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballah. Ita kalmar tala a Larabci kalma ce mai ma'ana guda biyu. Tana da ma'anar tala yatlu, ya karanta yana karantawa. Tana da ma'anar tala yatlu, ya bi yana bi. To haka ake so ka haɗa a cikin karatunka. Malamai suke cewa sai aka tanadar wa Alƙur'ani wannan kalmar, aka ce yatluna kitaballah. So ake kana karantawa kana bibiyar abin da kake karantawa. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, ka rinka bibiyar abin da kake karantawa. Saka ana so mutum ya zama yana tadabburi, yana yin kaza. Wannan tadabburi baya hukunta sai ka san ma'ana Alƙur'ani, don Alƙur'ani littafi ne da aka yi shi da tsarin da ko baka san ma'anarsa ba za ka iya fahimtar cewa nan gurin akwai matsala. Duk yadda ka zo ka ji an ce fa damdama alaihim, dole sai gaban ka yayi, sai ka san cewa akwai matsala, ba daɗi ba ne. Duk inda ka ji an ce wa hum yastarikuna fiha, sai ka san cewa akwai matsala a nan gurin, za ka nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan kuma baya hukunta ka zo kana fassara wasu wurare na Alƙur'ani da molanka, baya hukunta haka. A ka ji tadabburi, ka ji yadda za a ƙara tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan suke cewa ana so mai karatun Alƙur'ani ya zama yana tsaftace bakinsa. A lokacin da kake karanta Alƙur'ani mai girma, mala'iku sukan zo suna sauraron karatunka. Za su rinka matsowa kusa da kai, suna matsowa, suna matsowa, har ya zo ya sa bakinsa a cikin bakinka. Yawun da yake fitowa na Alƙur'ani yana fada a cikin bakinsa. In baka tsaftace ba, sai ka cutar da su. Su dole su saurari Alƙur'ani kuma su saurari ainihin warin bakinka. Amma in ka tsaftace, sai ya zama za su saurara cikin nutsuwa ba tare da ka ainihin cutar da su ba. Yayan uwa, ana so karatun Alƙur'ani a zaɓa masa lokaci wanda yake munasabi. Abun mamaki, mutum musulmi ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba shi da lokacin karanta Alƙur'ani a gidansa. Wannan wace irin masifa ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk gidan da ake karanta Alƙur'ani, musamman Suratul Baqara, shekaru suna guduwa daga gidan dalilin karatun Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa kwatankwacin wanda yake karanta Qur'ani da wanda baya karantawa kamar rayayye ne da matacce. Akwai bambanci, bu'udal masharikai. Misalin gidan da ake karanta Qur'ani da gidan da ba a karantawa kamar ginanne ne da rushashe. Ka ikhtiyar awqatul munasaba, bayan asuba ka ajiye wa kanka za ka karanta Alqur'ani. In ka je kwanciya bacci ne, da rana ne za ka rufe shagon ka koma gida karanta Alqur'ani. Wajibi ne ka ajiye wa kanka wani lokaci na karatun Alqur'ani, shine zai sa ka kuɓuta, ka rayu cikin kwanciyar hankali. Wannan kuma baya hukunta sai ka haddace. Idan Suratul Ikhlas Allah ya hore maka ka iya, tafi kullum ka ɗauka ka karanta ta sau 10. In ka gama, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah bukatunka, ya wadatar maka. In ka iya, sanya izu 2 zan karanta kullum, 10 zan yi, izu kaza zan yi. Amma wallahi azim, duk wanda mutuwa ta zo masa baya karanta littafin Allah, baya karanta Alkur'ani mai girma, wallahi sai ya yi nadama da ba shi da gurbin da zai ciki wannan nadama. Saboda haka, ya ƴan uwa, mu koma mu riƙe littafin Allah, mu tirsasa kanmu, mu tirsasa iyalinmu akan karatunsa. Ga hadisi da na kawo mana wanda yake ba zai fassaru gaba ɗaya ba, na Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu da yawa a ciki, yake cewa shi wannan Alkur'ani hakika shine ainihin magana ce rababbiya wacce da ka karanta za ka fahimta, ba cuɗaɗɗiyar magana ba ce. Ayoyin da suke mutashabihai a Qur'ani ba su da yawa, wanda ba wanda ya san su sai malamai ko kuma arrasikuna fil ilm, ba su da yawa. Ko wasu malamai cikin malamai suka ce ba wanda ya san ma'anarsu sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Ya ce wannan Qur'ani shine siratul lahil mustaqim, tafarkin Allah madaidaici. Idan baka bi madaidaiciyar hanya ba, karkatacciyar kake so, so kake ka kauce. Saboda haka ka zo ka yi riko da igiyar Allah wacce ba ta tsinkewa, zuciya ba ta karkacewa mutukar ta riƙe Alƙur'ani tana yin sa tare da ikhlasi. A cikinsa akwai abubuwa na mamaki wanda ba za su ƙare ba. An ba da labarin na baya, an ba da labarin na gaba, an gaya wa na yanzu me ya kamata su yi a hukunce-hukuncen. Babu littafin da ka samu wannan sai Alƙur'ani mai girma. Duk wanda ya yi magana da Alƙur'ani, hakika ya yi gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila. Duk wanda ya yi hukunci da Alƙur'ani, hakika ya yi adalci. Duk wanda aka kira shi zuwa ga Alƙur'ani, hakika an kirawo shi zuwa ga shirya. Kenan duk wanda ya kauce masa fa ya tafi zuwa ainihin gidan ɓata. Ya yan uwa, hudubar ta haɗa tijaratin lan tabur. Mun ɗauki gaba ɗaya, akwai ragowar gaba guda biyu, insha Allah za su zo a ragowar huduba na gaba insha Allah. Mun fara da Alƙur'ani mai girma, muna fatan kowa zai koma ya nazarin kansa, ya ga shin me ya missing a cikin abin da aka faɗa. Ina cikin masu karatu, ya zan yi tsarkake niyyata? Ya zan yi na ƙara? Ba na ciki, ya zan yi na fara? Domin kada mutuwa ta zo mun ba na yi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.